Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi kira ga dukkanin ƙungiyoyin fafutuka da ke koke da muryar talaka da su gaggauta fitowa su mara mata baya domin yin yaƙin ƙwatar 'yanci daga mawuyacin halin da shugabanni ke jefa rayuwar jama'a. A yayin da ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta umarci mambobinta da su je aiki sau biyu kacal a mako guda saboda tsadar man fetur, Majalisar Wakilai ta Tarayya ta yi watsi da kiran da ake yi mata na ta haramta ƙara farashin litar man zuwa 617 da dalalai suka yi. Wata babbar kotun tarayya ta haramta wa hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta Kano Anti-Corruption ci gaba da yin bincike akan naira miliyan 100,000 da ake zargin an ɓarnatar a asusun ƙananan hukumomin jihar Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kamar yadda aka sani, Najeriya ta shiga wani yanayi na samun tsanani da tsadar rayuwa ga jama'ar ta sakamakon wasu manufofi ko matakai da gwamnati ke ɗauka, waɗanda suke tasiri akan talakawa wajen ƙara musu tsananin da suke ciki na rayuwar yau da kullum. Magana muke yi akan zancen ƙarin kuɗin litar man fetur da aka wayi gari da shi a jiya Talata, wanda ya janyo tunziri daga wasu ɓangarori daban-daban na 'yan ƙasa. Wasu na yin shirin fito na fito da gwamnati kan matakan da ake ɗauka da suke ta'azzara rayuwarsu, musamman ma dai a jihohin kudancin ƙasar da muka ji labarin ana can ana shirin zanga-zanga mai zafi domin nuna wa gwamnati cewa ba a gamsu da wannan mataki da ta ɗauka ba, a yayin da wasu kuma ke cewa yunwar cikinsu ma ta ishe su, ba su ma da ƙarfin da za su iya tsayawa suna faɗa da gwamnati kan wannan al'amari. Kurum dai sun san cewa akwai Allah kuma komai na Allah yana da iyaka. Yadda lamarin ya ɗauki hankali da kuma janyo fargaba daga hangen masu tsinkaye na cewa muddin ba a taka a sannu ba, wannan dukan da ya yi yawa zai iya janyowa baƙin ba auzini ya yi tawaye. Ya sanya wasu daga cikin masu ƙumbar susa a da'irar mulki fara kokawa da yawun talakawa, suna nuna rashin gamsuwa da wannan mataki tare da janyo hankalin gwamnati domin ta sake tunani, tunda dai duk abin da dillalan man fetur ɗin suke yi koyi ne daga abin da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ke yi, wai da na gaba akan ga zarfin ruwa. Ko da dai kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, shi kansa jagoran kamfanin Mele Kyari ya fayyace gaskiyar cewa tsarin hada-hadar man fetur fa sai dai kasuwa ta yi halinta daidai da yadda farashi ke tafiya a matakin duniya. Don haka dole wataran za a ga hawansa, wataran kuma a ga ya sauka. Amma da alama wannan zance bai gamsar da jama'ar ƙasa kan wannan yanayi da aka tsinci kai ba. Dalilin kenan da ya janyo ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta farga tare da farkawa daga barcin da wasu ke zargin tana yi, ta fito ta yi tur da Allah wadai da wannan mataki, tana mai cewa ba zai yiwu ana kukan targaɗe kuma a sama wa talakawan ƙasa sabuwar karaya ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero, cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu aka raba wa manema labarai a Abuja, ya ce matakin ƙarin kuɗin san ba abin yarda ba ne, kuma hakan ma ya janyo ƙungiyar dole za ta sake komawa kan tebur ta sake tunani domin lalubo wa talakawan ƙasa hanya mai ɓullewa. Ko da cikin tattaunawar Kowane Gauta da Comrade Kabir Ado Minjibir, mataimakin shugaban ƙungiyar ta NLC na ƙasa, ya ce dalilan da mahukunta suka bayar game da wannan ƙari ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa, tunda lamarin ya ɗaga hankalin talakawan Najeriya.
An yi kwamituttuka wanda aka ɗauki sati 8 akan wancan ƙari da ya kamata da aka yi wanda suke aiki, kuma wannan sati 8 bai ƙare ba. Sannan an yi ƙananan kwamitoci guda 5 wanda daga dukkan alamu wannan kwamitoci ba za su haifar da ɗa mai ido ba, domin cewar mafi yawancin wakilan ƙungiyoyin ƙwadago a wannan kwamitoci suna ƙorafin cewar wasu daga cikin kwamitocin ma ƙanana ba su yi taro ba, wasu kuma ta yanar gizo suka yi sau ɗaya, wanda daga baya sai ka ji kawai wani hukunci ya fita. To na tabbatarwa da al'umma cewar ƙungiyar ƙwadago ba za ta tsaya ta zira idanu wannan abubuwa suna tafiya haka ba. Wannan zai sa a kirawo taro, a zauna a tattauna, a duba yadda za a bullo wannan lamari. A kullum ta wannan hukuma ta NNPCL tana faɗar cewar yanzu yanayi ne da abin da suke kira a turance market forces, ma'ana kasuwa za ta Da farashi na man fetur zai iya hawa, zai iya sauka. Amma daga dukkan alamu yadda tafiya take a yanzu, babu ranar da za a ce zai sauko, sai dai ya ta hawa. To idan ko muka bari ya ta hawa ba tare da mun zo mun haɗa kanmu baki ɗaya ba, to gaskiya ba mu san inda za a tsaya ba. Saboda haka a wannan gaba nake kira ga dukkan ƙungiyoyi, ba ma na ƙwadago ba, ƙungiyoyi na ɗalibai, na masu ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyi na 'yan kasuwa mata da maza da sauran al'umma, da su ba wa ƙungiyoyin ƙwadago goyon baya domin mu fito mu ba da leadership, mu ƙwaci kanmu daga cikin wannan yanayi da muke ciki.
Kamarar Kabir Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Watakil domin nuna fushi da kuma nema wa kai makoma ya sanya wani ɓangare na ƙungiyoyin ma'aikatan suka fara ɗaukar mataki, inda ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta fara yi wa mabiyanta umarni cewa kowannensu ya zo aiki sau biyu kacal a cikin sati domin daidaita rayuwar daidai da yanayin wannan tsada ta man fetur. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Smart Olubeko shine ya tabbatar da wannan umarni cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a Abuja, wanda ya ce hakan ya biyo bayan wani taron gaggawa da ƙungiyar ta yi kan wannan matsala ta tsadar fetur da kuma wahalhalun yau da kullum da ke tattare da zuwa wajen aiki. Don haka ta ga babu wata mafita face rage yawan kwanakin zuwa aikin tare da fuskantar sauran matsaloli na tsadar kayan masarufi da na amfanin yau da kullum. A cewar Mr. Olubeko, duk da tsammani da suke da shi na samun sassauci a nan gaba kamar yadda gwamnati ta alkawarta, amma ba zai yiwu su jure ƙarin farashin zuwa 500 da ɗoriya cikin kunci da tsanani a baya, sannan kuma ba su warke ba a ƙarawa daban su mako ba. Saboda haka yanayin ne ya tilasta su ɗaukar wannan mataki kafin abubuwa su warware. Kuma muddin gwamnati bata ɗauki matakin gyara ba musamman akan albashinsu, to fa lamarin zai shafi ɗalibai. Ba ma ga iya wannan ɓangare na malaman kwalejojin ilimi kaɗai ba, su ma sauran ɓangarori na jama'ar gari suna ta ci gaba da kokawa kan wannan al'amari, domin kusan duk wani majalisi ko teburin mai shayi da zaka kewaya, zancen da ke kan harsunan al'umma kenan cike da fayyace tsantsar damuwa domin rashin tabbas game da hasken gobe. A cewar matashi Ahmad Yusuf Babban Rabo, akwai buƙatar su kansu wakilan majalisar tarayya su farga su ɗauki mataki na tilastawa gwamnatin tarayya ta janye wannan batu ma ɗungurin gwamnati da tallafin man fetur, domin rashin yin hakan za su gamsu cewa wakilan ba na al'umma ba ne illa dai bukatun ƙashin kansu.
Ko da babu dokar, su su samar da dokar da za ta hana shi cire tallafin mai da yayi.
Baka ganin cewa da su ake musu ayyukan raya ƙasa da kuma sauran aikace-aikace?
Ya ilahi, talakan da yanzu idan ya taho akan mashin zaka gan shi yana turi kafin ya ƙarasa gida. Ni da akwai mutanen da yawa da na sani masu motoci za su zo su kwankwasa min su ce da Allah ba na aron mashin. In ce musu motar ba, su ce in gwamu kullum motar kai kawo. Ai muna cikin wani hali. Ya kamata 'yan majalisunmu na tarayya da su sanatocinmu su yi gaggawar dakatar da shugaban ƙasa akan tallafin mai. Cire tallafin mai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Dala ka rasa ma a inda za ka samu dala ma, ka je banki ba samun ta za ka yi ba. Official rate ta lalace, ta koma kusan 800 kaɗan ne babu. Shine muke kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya duba wannan halin da talakawan Najeriya suke ciki a cikin wannan tashin hankali na masifa da muke ciki.
Matashi Ahmad Yusuf kenan, lakabin Babban Rabo, wanda da alama rashin gani a ƙasa game da babban rabon da ya kamata talakawa su samu ya sanya su kansu wasu daga cikin wakilan majalisar amsa wannan kira nasa na gaya gwamnati gaskiya tare da neman lallai majalisar ta yi kira ga shugaban ƙasa a janye daga wannan sabon mataki da ya ƙara wa jama'a wahalhalu. Ƙudurin dai ya zo ne ta bakin Honorable Ugochinyere Ikenga tare da neman lallai a gaggauce a kafa kwamitin bincike a majalisar domin yin taza da tsifa kan batun ƙarin kuɗin man fetur ɗin da dillalan suka yi, wanda bayan ƙalubalantar lamarin daga wasu mambobin majalisar, a cewar shi kansa mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu, wadda shine ya jagoranci zaman da aka yi, ya ce majalisar ba ta da damar yin wannan kutse da wuce iyaka, domin tun bayan saka hannu a dokar PIA kasuwar fetur ita ce za ta nema wa kanta farashi. Ba ma wannan kaɗai ba, hatta ƙudurin da aka gabatar ana neman kafa kwamiti da zai tattaro ra'ayoyin wakilan jama'a da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma mutanen gari tare da shigar da gwamnati don ta fahimci abin da jama'a ke so akan zancen tallafin naira 8,000 don rage raɗaɗi na janye tallafi, shi ma majalisar ta yi watsi da shi. To amma daga ɓangaren majalisar dattijai, shin ko akwai abin da za ta iya yi ko kuma wasu daga cikin wakilanta za su iya yi kan wannan yanayi?
A tattaunawar Kowane Gauta da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijai, akwai amsar wannan tambaya.
Shi shugaban ƙasa na yanzu ya ce shi ya zo gyara, kuma duk wani hanya da zai gyara a bashi shawara. To akan haka muke. Kuma in la kun gani ma, kwana 3 ko kwana 4 suka wuce, mun je mu shugabannin majalisa ɗin nan, mun tattauna da shi akan wannan, mun tattauna da shi akan abubuwa da dama da shafi ƙasa. In dai har za a samu haɗin kanmu, to ya kamata a yi abubuwan da su talaka za su samu sauƙi. To wannan shi muke sa idanu, kuma mutanen mu ana muna da rashin haƙuri, sai a dakata a gani. Don mu mun jajirce a kai, kuma ba ji a ba ja da baya insha Allah. Kuma shi ma shugaban ƙasa ya ji ya gani, ya yadda ai wannan, kuma diyar da abubuwa su zo su taimaka al'umma ya kamata a yi. Saboda haka ƙarin mai da aka yi, tunda an janye tallafi, baya da zami da shi mu, tunda an janye tallafin. Kuma kamar yadda su alƙalama sai gwadawa, gwamnati tana samun kuɗi da yawa yanzu saboda rashin tallafin nan. Kuma ayyukan da za a zo a mutane za a gani a ƙas. Muna nan muna bi mu dai abin da muke so in budget ɗin ya zo ƙari, tunda mun ga gashi ana samun kuɗin nan, mai abubuwan da za mu zo mu tallafa mutane. Tallafa mutane nan ba kawai gwamnati ya ce ba, mu ma mun samu dama a budget ya kamata mu zo mu tallafa mutane, mu kawo ɗauki yadda za mu taimaka da jari mu taimaka musu, wanda za mu taimakawa da aikin yi mata musamman da masu marayu, mu zo a taimaka musu ta inda Allah ya da tallafa kan man nan zai sauƙi a kansu. Kuma na muna ƙarin yadda in Allah ya da za mu zo mu. To amma mutane gani suke kawai kana shiga majalisa yau shikenan kuɗi sun fito. To ba haka ba ne, sai an budget, sai an budget, sai a hankali a hankali an budget, sannan abubuwan da kuka sa a budget ɗin nan ya fito. Kuma ko yau ina mun tattauna akan cewa magana tituna ya kamata dole mu sa a zo a yi wa mutane. Wannan abubuwan suna damun mu, ba titi kaɗai ba, don Allah da za a gani a ƙas har abin ya zama jiki, har kuma kuɗin man su zo su faɗo su yau ƙasa. Saboda dama wannan farko dole a sha wahala, amma daga baya yana saukowa yana saukowa, dole ya dawo inda mutane za su iya saya. Kuma mutane idan aka buɗe hanyoyin da za su samu kuɗi, to kuɗin man ma ba zai musu tsada ba, saboda in kana da abin yi kuma abin da kake samu ya fi na da, to ba za ka ji nauyin sayan man ba, kuma ba za a samu tsadar kaya kamar yadda ake samu ba.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya. To ai shi kenan. Kafin mu dawo dandamalin siyasar Kano kuma, bari mu fara leƙawa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Alhaji Karami Jahun, wanda ya leƙo ɗauke da wani tambihi kan wasu kalamai da ya ce ya ji yaran tsohon gwamna Sule Lamido na yi akan batun jagoranci da kuma cin gajiyar jam'iyyar PDP.
Ku kuke jawo mai gidanku magana. Du Jigawa idan ka cire Sule Lamido, ka cire Dalar Sankara, babu wanda ya fi Badar cin moriyar PDP a Jigawa. Babu mutumin da ya fi Badar cin moriyar PDP.
Amma a ina Badar ya yi PDP?
Ita ta kawo shi kujerar da bai yadda ba gwamnan PDP na APC ba zai ci ba. Saboda haka Badar aka kawo shi kuma ya riƙe yaran su, ya taimake su, ba abin da bai musu ba, kuma shi ya ba da gudunmawa riƙe jam'iyyar PDP, gudunmawar da ya ba su, duk abin da ya musu yana nan record a gurin mu.
To ai kuma an ce ya taimake ku duba da ya babba ku damammaki musamman a gwamnatin nasa shi tsohon gwamna Badar.
Ina gaya ma mu abin da muke gaya musu suna tsokano man magana, sai an faɗa ta musu ciwo. Du Jigawa ba wanda ya hu Badar cin moriyar PDP in ka cire mutum biyan nan. Saboda haka wani yaron sama ya zo yana cewa wai wani yayi PDP. Wannan ma nake rikon uwar jam'iyyar APC tunda an fara rushe a rushe duka har state har local government har mazaɓu. Suna kallo lokacin da aka higa rigimar jam'iyyar ta lalace ana ta rikici, amma ba su taɓa zama da wasu sun rarrahe su a zo a gyara nan ko a cewa suka yi ba ruwansu, haja suke nema. Idan ka zo da kuɗi ka ba su kuɗi su baka layi, in baka da kuɗi ka ja da baya. Haka Ba wani zargi, abin da suka yi muke faɗa.
Zargi kake yi?
Mu mun san abin da muka yi, mu muka yi Malam Umar Namadi, kuma Allah ya sani, kuma shi ma ya san gudunmawar da muka bashi.
Kuma shikenan tun yanzu sai ku fara goranta masa cewar
Ai ba mu muka gora manta mar ba, masu zuwa suke yaran tsohon gwamna ne suke so sai sun dawo bayan mun fatattake su sun bar gun, kuma yanzu suke ƙoƙari su dawo suna cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza. To bilal kun ci iya rabon ku.
Alhaji Karami Jahun kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Idan muka dawo kanan kuma, nan gaba kaɗan ne za mu je ga batun hukumar nan ta anti-corruption da Muhuyi Magaji ke jagoranta. Amma kafin haka, batun naɗe-naɗe da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi na ci gaba da ɗaukar hankali tare da samun masu yabo da godiya kan ajiye ƙwarya a gurbinta. Bari mu fara da Misbahu M. Ahmad, kakakin ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta ƙasa Mopan reshen jihar Kano, wanda ke tsokaci bayan ɗaya daga cikinsu, Abba El Mustapha, ya rabota da kujerar shugabancin hukumar nan da ke tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano.
Jaddada godiyarmu ga mai girma gwamna na jaddada mana ita wannan kujera da ya yi ta hukumar tace fina-finai. Ya zaɓi wani zakakuri daga cikinmu, an ba shi wannan dama domin ƙara samun ci gaba a wannan masana'anta da kuma ita wannan jiha tamu mai albarka. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi, ya zame wa jihar Kano alkhairi, musamman Na yunkuri da wasu daga cikin masana'antar ko kuma 'yan jihar da suke so su yi wajen tace, wajen gyara ita masana'antar, wannan abin ya yi kyau sosai. Allah ya haɗa kawunan mu ya kuma ba da nasara mai.
Amma kuma kana ganin wannan matsayi da aka ɗauko ɗan cikin ku aka bayar zai taimaka wajen warware matsalolin da da kanka ka riƙa kokawa da su a baya kake fatan a kawo gyara?
Da akwai wannan ƙalubale din, musamman in aka yi la'akari da abin da ya rusa hukuma ta baya da ta wuce, shine ninanci da bugun gaba, sai na rusa wane, sai na ɗaura wane, wane bai isa ba. To kaga muna kyakkyawan zaton wannan shugaba namu sabo ba zai kalli wannan abin ba, buɗe hannunsa ya rungumi kowa. Musamman muna masa kyakkyawan zaton zai ba da haɗin kai wajen abubuwa guda biyu: kula da addini da al'ada, sannan kuma kula da kasuwancin masana'antar, ya za a bunƙasa shi, musamman da masana'antar take hannun 'yan farisi.
Misbahu M. Ahmad kenan, PRO na ƙungiyar Moppan ta ƙasa reshen jihar Kano kuma jagoran ƙungiyar Muryar Talakan Kano. Haka shi ma Aminu Filas Tukuntawa ya shigo ɗauke da makamancin wannan yabo ga gwamna, yana jinjina wa gwamna Abba Kabiru Yusuf bisa ɗauko Injiniya Faisal tare da bashi shugabancin hukumar Karota.
Ko shakka babu gwamna ya ajiye kwarya a gurbinta. Sannan na yi ƙara masa godiya a bisa rushe shugabanci da ya yi na tashar flyover, tashar rami ta Na'ibawa. Ko shakka babu wannan abu ne na ayaba masa. Sannan kuma kai da kake kiran kanka a matsayin shugaban wannan tasha, waye ya naɗa ka? Tsohon MD na Karota ne ya naɗa ka, waɗanda kuma ku ne wanda aka yi amfani da ku aka ɗebe ku kuka je Sani Abacha Youth Center kuka tare mutanenmu a lokacin da Madugu uban tafiya ya gatan marasa gata ya gina makarantar da babu kamarta a arewacin Najeriya, School of Nursing Madobi. Aka ba mu matsaloli, muna tambayar ka ka gaya mana su waye suka yi wannan abubuwa. Sannan kuma abin da
Kafin ka je, sannan kuma baka gani watakila waɗancan duk da kake magana a kansu suna daga cikin waɗanda suka dafa har gwamnatin naku ta kai gaci, yanzu ne ba kuke kofantar da gudunmuwar da suka bayar kenan?
Ka manta da wannan mutumin da zai dafa kai nasara ba zai tare maka hanya da shi da 'yan tawagarsa ba, kuma a yau ya zo ya ce shi yake so ka bar shi ya ci gaba da shugabanci a cikin gwamnatinka. To abin da nake so da kai shine hainiyar ka ta kiyaye ramar 'yan Kwankwasiya, ba haka muke tsarin mu ba. Ka gaggauta ɗebe da kai da mutanenka ku bar wannan tasha.
Matashi Aminu Filas Tukuntawa kenan, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano, da yake ya buɗe da batun ya bawa gwamnan kan naɗin Injiniya Faisal. A wannan gaba ne za mu je ga wata ziyarar bazata da shi Faisal ɗin ya kai tashar Rijiyar Zaki wadda aka wofantar tsawon shekaru. Har ma Faisal ke cewa za su yi duk mai yiwuwa domin farfaɗo da ita wannan tasha tare da inganta sauran harkoki na sufuri a wannan jiha.
Za mu kewaya yanzu mu kalli duk abin da aka yi, kuma za mu yi rubutu na gaskiya na tsakani da Allah. Za mu ba wa gwamnati shawara me ya kamata a yi a wannan tasha, tare da tabbatar muku kowa ya kwantar da hankalinsa. Tashan nan za ta ci gaba da amfani kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa ta. Za mu gabatar da tsare-tsare waɗanda za su taimaki al'ummar jihar Kano da harkokin sufuri a wannan jihar Kano, domin kun san harkar sufuri tana da alaka da tattalin arziki, kuma harkar tattalin arziki a jihar Kano da harkar sufuri a jihar Kano zai farfado nan ba da daɗewa ba da yardar Allah. Muna neman gawo bayan ku da amincewar ku akan dukkanin tsarurrukan da za mu bujuro da fahimtar ku domin ci gaban al'ummar jihar Kano, domin ci gaban matasan jihar Kano, domin ci gaban kasuwanci da tattalin arziki a jihar Kano.
Injiniya Faisal Mahmud kenan, shugaban hukumar Karota a jihar Kano. Daga cikin shugabannin da ya tarar a wannan ziyarar bazata har da Kura Baban Maryama, mataimakin shugaban Retain a Ɗorai Babba, wanda bayan kammala jawabin MD shi ma ya yi masa addu'ar fatan alheri da gamawa lafiya.
Mu matsalar mu abin da ta rage mana tashan nan, gine-gine da aka zo aka yi. Yanzu da ND zai zagaya ya gani. Haka kawai wajen fakin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Ubangiji Allah ya kara masa lafiya. Shi ya shigo da mu muna ƙofar Kabuga, ya taimake mu lokacin da aka dawo da mu tashan nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko abinci ba ma iya ci. Ashe alheri zai zama mana. Ya zo ya ruguje duk waje, ya ce ku yi fakin a waje. Aka zo aka yi fakin. Ita wannan gwamnatin wacce ta shuɗe ta zo gaba ɗaya ta sayar da wajen nan. To saboda haka mai girma Rabi'u Kwankwaso da Abba Gida Gida, Ubangiji Allah ka ƙara musu jagoranci. Wanda ND da suka sa mana, Ubangiji Allah ya taimake shi. Duk wajen nan da yake cikin tasha, wajen da aka yi ba ka'ida ba, ya zo ya ruguje mana shi.
Matashi Kura Baban Maryam kenan, ɗan siyasa a Kano. Da wannan ne kuma za mu leƙa hukumar nan ta anti-corruption da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ke jagoranta, har ma ya fara aiki ka'in da na'in tare da neman lallai sai an dawo da wasu kadarori da kuɗaɗe da ake zargin an yi wa tandarsu a zamanin gwamnatin baya. Tun a makon jiya ne dai aka jiyo Muhuyi na fayyace cewa daga cikin binciken da suke ƙudurin yi domin ƙwato haƙoƙin mutanen Kano har da zancen wasu maƙudan biliyoyin kuɗaɗe da suka tasan ma naira miliyan 100,000 da ake zargin an ɓarnatar a asusun ƙananan hukumomi, wanda a yau kotu ta dakatar da hukumar da shi kansa Muhuyi daga wannan bincike. Babbar kotun tarayyar da ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a SA Amobeda ta dakatar da hukumar ne biyo bayan ƙarar da wasu shugabannin ƙananan hukumomi 15 suka shigar. Suna ƙalubalantar hukumar da wuce gona da iri kan ƙudurin wannan bincike da manufar da ta sa ake shirin yin sa, wanda bayan karɓar kokensu kotun ta bayar da umarnin cewa kada hukumar anti-corruption ko wani jami'in ta ya gayyata ko bincikawa ko kamawa ko razana shugabannin ƙananan hukumomin kan wannan batu ko ma bincikar asusun ajiyarsu ko wasu muhimman takardunsu na hada-hadar kuɗi har sai an saurari ƙarar da aka shigar. Shugabannin ƙananan hukumomin da yi sun hada da na Dawakin Tofa da Ungogo da Ɗanbatta da Kunci da Rimin Gado da Bichi da Tsanyawa da Ƙaraye da Gwarzo da Tarauni, sai ko ƙaramar hukumar Dala da Tudun Wada da ƙaramar hukumar Birni da kuma Shanono, wadda suke neman a yi musu katanga da yunkurin da Muhuyi da hukumar ke yi kan wannan al'amari. Baya ga wannan, kamar yadda kuka ji a baya, a binciken da Muhuyin ya fara har da ƙwato wasu motoci daga wasu jami'an tsohuwar gwamnatin Gandujiya, kuma cikin waɗanda aikin ya biyo ta kansu har da Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma, da a yau yake bayar da bahasin abin da ya sani kan motarsa da aka ƙwace, tare da shirya wa shiga kotu domin neman haƙƙinsa, tunda dai a cewarsa sun bi ƙa'ida kafin mallakar wannan mota.
Akwai mota wadda mun bi ka'ida, kuma ita Kwankwasa ibi, kuma ita mai girma tsohon gwamna Ganduje ya bi, kuma aka je aka rubuto takarda, kuma na bada amsa ko in ɗauki kayana ko a dawo min da kuɗi na. Amma aka zo aka yi a gurin bakanike da 'yan sanda wanda na faɗa. Kuma tunda wannan abu ake yi na tsari ba bisa ka'ida ba, zan je kotu. Na biyu, tunda sanarwa da shi Muhi ake yi, ga wani kamfani mai suna Hajara Isan, watan kamfani ne guda biyu mai BBN ɗaya, wanda an ba su kwangila ta miliyan 600, wanda za a gina ofisoshi guda 44 na anti-corruption. An yi guda shida kawai. Za mu shirya zagaye da 'yan jarida da ƙungiyoyi su gani, sauran ƙananan hukumomin ba a yi ba, kuma wannan kamfanin ba a gama aikin ba kuma an ba da kuɗin. To da Allah mu ya bincika mana wannan kamfani, kuma in ba a bincika ba za mu zo mu bayani. Na biyu, akwai wasu daloli su ma lokacin da aka yi bincike, to wayannan daloli sun yi batan dabo, ba sa ma'aikatar, ba sa can gidan, su ma a fito a yi bayani, a daɗa bincika akan abin tunda tsarin nasu, amma wanda duk bai gamsu ba zai tafi kotu.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.